'Yar hannu ce, kashi na 25. Nan ta dubi Habu ta ce, "Habu, ka zo ka maida ni gida. Kaga ko rufe gidan ba mu yi ba, kar a zo a samu matsala, kuma kaga jinyar mace ai sai mace, kai in ya so gobe ka dawo." Habu ya ce, "To shi kenan, babu abin da kuke buƙata?" Aisha ta ce, "Babu komai, sai da safe kawai." Habu ya yi mata sallama ya shige ya tafi abinsa. A ɓangaren Hamid kuwa, yana komawa ofis ya ɗauki wayarsa ya kira Hajiyarsa akan ba zai dawo gida ba. Yana da marasa lafiya a nan asibitinsa kuma suna buƙatar kulawarsa. Hajiya ta san halin Hamid da son bawa marasa lafiya kulawa, shi yasa ta yi masa addu'a tare da yi masa sai da safe. Yana zaune cikin ofis har yanzu zuciyarsa ta kasa faɗa masa matsayin da Aisha take da shi sosai, ya shiga tunani. Gashi ko kaɗan son Aishar da ƙaunarta ba su ragu a zuciyarsa ba duk da irin jin labarin nata. Wani sabon son ta nema yake kuma ratsa duk wata gaɓa ta jikinsa. A hankali ya rintsa idanu yana tuno labarin nata. Tabbas so masifa ne, da ba don so ba a gaskiya da ba zai iya ƙara sauraron Aisha ba. Amma ina, a yanzu ma ji yake tamkar ya tashi ya je ya ganta ko da zai samu sauƙi a zuciyarsa. A hankali ya bi shawarar zuciyar tasa mai cewa ya je ya duba ta, Allah ya sa bata tafi gida ba. Yana fitowa daga ofis ya nufo hanyar ɗakin da aka kwantar da Gogal. Tun daga nesa ya hango ta ta takure a jikin bango. Daga gani ka san sanyi take ji, duba da yanayin garin ana zabga wani irin sanyi sosai. Wani tausayinta ne ya kama Hamid har ya ƙaraso wajenta da take ba tare da ta sani ba. Rigar da ke saman tashi ya cire ya ɗora mata a jikinta ganin yadda take rawar sanyi. Aisha firgigit ta yi ta miƙe don bata san sanda ta fara baccin ba. Duban Hamid ta yi sannan ta yi ƙasa da kanta don wani kwarjini yake mata. Shiru suka yi, kowane yana saƙe-saƙe a ransa. Can Hamid ya nisa ya ce, "Ki shiga ofis ɗina sai ki kwanta a ciki in bacci kike ji." Aisha a hankali ta ce, "Ba bacci nake ji ba, yanzu ma ban san sanda na fara gyangyaɗi ba." Hamid ya dube ta sannan ya ce, "Amma kin san dai nan akwai sauro kuma cizon sa zai haifar miki da zazzaɓi." Aisha ta ce, "Ai zan iya shiga ɗakin da Gogal take, in ya so da na ga ta farka sai na fito ko?" Hamid ya ce, "Ai dama ba a hana ki shiga ba kwata-kwata, kawai dai a yanzu tunda tana farkon ciwon dole in ta farka ta ganki abin zai da mata sabo, amma nan da zuwa safiya ma insha Allah za ki iya shiga ko yaushe kike so." Aisha ta share hawayen da ya gangaro mata sannan ta ce, "Na gode dakta, bari na shiga kafin ta farka sai na fito." Bata jira cewarsa ba ta tura ƙofar ɗakin ta shige abinta. Hamid komawa ya ofis ɗinsa ya haɗa ruwan tea yana sha. Tunowa ya yi ba lallai in Aisha ta ci komai ba. Da sauri ya tashi ya ɗauki flask ɗin shayin da biskit ya nufi wajen nata. Yana zuwa ya tura ƙofar ɗauke da sallama, sai dai ji yayi shiru ba amsa masa ba. Gadon da Gogal take ya kalla ya ga idanunta a buɗe alamun ta farka. Tuni ya duba ko ina bai ga Aisha ba, hakan ya shaida masa ta fita kenan da ta ga Gogal ɗin ta farka. To ina ta shiga tunda bai ganta a wajen ba kafin ya shigo? Gadon ya nufa ɗauke da murmushi yana faɗin, "Sannu da jiki mama, fatan yanzu babu abin da ke miki ciwo." Gogal ta ɗaga kai ba tare da ta yi magana ba. Hamid ya ce, "Bari na haɗa miki ruwan tea ki sha, sai in baki magunguna ki sha ko?" Da sauri ya haɗa wa Gogal ruwan shayi sannan ya tashe ta ya jingina ta a jikin fulo. Hawowa ya yi a kan gadon da kofin tea ɗin ya shiga bata a hankali yana lallaɓa ta. Ai kuwa babu laifi sosai Gogal ta sha ruwan shayin wanda ya ji kayan ƙamshi. Duk abin da ake yi Aisha na hangen su ta cikin toilet ɗin da ɗakin yake. Tunda ta ga Gogal ta fara motsi, ta yi saurin shigewa toilet ɗin tare da addu'ar Allah ya kawo Dr. Hamid ɗin. Allah ko ya amshi addu'ar ta, sai gashi ya zo har da shayinsa a hannu. Dama tunani take me za a bawa Gogal ɗin ta ci, gashi dare ya yi. Yadda Hamid ke bawa Gogal tea cike da nuna kulawa ba ƙaramin birge ta yi ba. Take take jin wata ƙaunarsa na ratsa dukkanin ilahirin jikinta. Tabbas Hamid shine irin mazan da Mata ke muradin samu. Da a ce lokacin da take sayyadarta ce, da babu abun da zai hana ta amincewa da auren Hamid. Da yake toilet ɗin a tsaftace yake, shi yasa Aisha bata damu da zamanta a ciki ba. Hamid ya kammala bawa Gogal magungunanta. Dubansa ta yi kamar za ta yi magana, sai kuma ta fasa. Hamid ya yi murmushi ya ce, "Ki kwantar da hankalinki, kar ki sa damuwa a ranki, yanzu ki kwanta ki huta zuwa safiya." Gogal ita ma murmushin ta maida masa ba tare da ta ce komai ba, ta kwanta a hankali da taimakon Hamid. Hamid zama ya yi a gefen Gogal yana danna wayarsa. Ba a fi minti 10 ba, Gogal ta koma bacci abinta. Rufe mata jiki Hamid ya tare da rage mata gudun fanka, sannan ya miƙe zai fita daga ɗakin. Gani ya ana ƙoƙarin buɗe toilet, don haka ya tsaya don ganin waye. Aisha ce ta fito tana sunkuyar da kanta ƙasa. Hamid cikin ransa ya ce, "Dama tana cikin toilet duk wannan daɗewar?" A fili kuma ya kalle ta ya ce, "Dama kina cikin toilet?" Aisha ta ɗaga masa kai ba tare da ta yi magana ba. Ɗan taɓa baki ya sannan ya ce mata, "Ga tea can a flask, ki tsiyaya ki sha." Sannan ya miƙa mata biskit ya ce, "Ki haɗa da wannan, don na san ba lallai idan kin ci wani abun ba." Yana gama bata ta sa hannu biyu ta ansa tare da yi masa godiya. Ya shige ya fice daga ɗakin baki ɗaya. Washe gari tun asuba Aisha ta farka, dama ba wani bacci ta yi mai tsayi ba. Shiga toilet ta yi ta ɗauro alwala, sannan ta fito ta shimfiɗa ɗan kwalinta ta tadar da sallah. Bayan ta idar ta zauna tana lazimi da yatsun hannunta. Abin da Aisha bata lura ba shine tun fitowarta daga toilet Gogal ta farka ta zuba mata idanuwa. Wani kallo Gogal take yi wa Aisha wanda yake nuni da tana jin har da sakacinta a lalacewar da yarinyar ta yi. Kuma a yanzu ta daina ganin laifin Aishar, don duk a cikin abin da ya faru da ita ta haɗu da yaudarar 'ya'ya maza. Abin da ya fi ɗaga mata hankali shine jin wai har ciki Aisha ta yi kuma ta je ta zubar ba tare da ta fahimci hakan ba. Tabbas ta yi sakaci sosai, kuma nadama ta shige ta na yadda ta yi sakaci da rayuwar marainiyar Allah. Hawaye ne suka shiga zubowa a idanun Gogal, tana jin tausayin kansu. Yanzu wane namijin kirki ne zai zo ya auri Aisha? Tabbas wannan abu ba zai yiwu ba tunda ta riga ta zama uwar mata. Aisha ɗaga hannu ta yi tana addu'a akan Allah ya bawa Gogal lafiya tare da neman gafarar Ubangiji akan laifukan da ta aikata. Hawaye na zuba tana faɗin, "Astaghfirullah, Allah na tuba, ka yafe min, ba zan sake aikata zina ba." Duk addu'ar da take yi Gogal tana jin ta tana kuma amsawa da amin. Sai da ta shafa addu'ar sai ta ji muryar Gogal na cewa, "Sayyada, zo ki kai ni ban ɗaki in kama ruwa ni ma na yi sallah." Aisha da sauri ta waiwayo dan bata san sanda Gogal ɗin ta tashi ba. Wani sanyi ta ji a ranta, hakan na nufin Gogal ta rage fushin da take yi da ita kenan. Da sauri ta nufi wajen gadon tana kamo ta, ta shigar da ita ban ɗaki. Bayan ta gama kama ruwa, sannan Aisha ta zo ta fito da ita daga cikin toilet ɗin. Bayan ta idar da sallah, Aisha ta dube ta cike da jin wata iriyar kunyarta ta ce, "Ina kwana, ya sauƙin jiki?" Gogal ta amsa da, "Lafiya lau jiki, alhamdulillah, babu inda ke min ciwo." Shiru ce ta biyo baya kafin Gogal ta yi gyaran murya ta ce, "Aisha, ina so ki bani aron hankalinki, tabbas kin yi wauta. Tun farkon da Khalid ya kusance ki baki gaya min ba. Da kin faɗa min da tun a lokacin zan ɗauki mataki akan hakan, amma saboda kina tsoron kar na shiga damuwa yasa kika cuci kanki har abin ya girmama. Duk da ni ma na taka rawa a komawarki haka ta ɓangaren sakaci da rashin saka idanu a kanki. Duk irin yadda kike kashe mana kuɗi ban taɓa kawowa ba a makaranta kike samu ba. Tabbas ni ma na yi kuskure babba kuma ina neman yafiyarki akan hakan." Aisha da take ta kuka tun da Gogal ta fara magana da sauri ta ce, "Ba ki da laifin komai Gogal, ni ce na zalunce ki da halayena masu kyau. Taya za ki yadda zan aikata wani hali makamancin wannan? Ban daina shigar mutunci ba, ban kuma daina janyo aya ba da kuma hadisi a lokacin da muke tare da ke. Ni ce Yaudare ki da fuska biyu, wacce na zama saboda dalilin ɗaukar fansa. Tun daga lokacin da Khalid ya yaudare ni kuma ya zo ya guje ni tare da gaya min maganganu marasa daɗi, na fara shirin ɗaukar fansa a raina. Kwata-kwata ban yi basirar cewa cutar da kaina zan yi a garin ɗaukar fansar ba. Idanuwana sun rufe, wutar ɗaukar fansa na ruruwa a cikin zuciyata. Na ɗauki fansa kamar yadda na ƙudurta, amma ina mai tarin nadama da abin da na aikata a rayuwata. Wallahi na tuba Gogal, ba zan ƙara aikata zina ba har na koma ga mahaliccina. Jikin Gogal ta kwanta tana kuka mai tsuma zuciya tare da tarin yin nadama game da son zuciyar da ta aikata, game da son zuciyarta da ta bi. Jikin Gogal ita ma sanyi yayi tare da jin tausayin Aisha. Ba komai ne yayi tasiri a zuciyar Gogal ba ya sa har ta yi nadama sai sakacin da take gani ta yi akan kula da Aishar. Ita kuma Aishar ba komai ne ya janyo mata haka ba face rashin yadda da ƙaddara. Da tun farko ta yi haƙuri da abin da Khalid ɗin ya yi mata, da ba za ta zama haka ba. Duk da bayan Khalid ya yi mata hakan kuma ta so wannan ya zama farko kuma na ƙarshe, amma sai ga Faruk ya ɓullo mata shi ma da tasa yaudarar. A haka zuciyarta ta shiga zugata akan cewar duk namiji idan ya zo gunta to tabbas ba soyayyar Allah yake mata ba sai dan surar jikinta. Tun daga nan ta shiga bin zuciyarta mai yi mata wannan huɗubar. Allah ya raba mu da sharrin zuciya. Amin. Gari na yin haske sai ga Habu da kaya a hannunsa ya shigo ɗakin ɗauke da sallama. Samun Gogal da ya yi a zaune ba ƙaramin daɗi ya ji ba, don yana jin tamkar mahaifiyarsa ce saboda gatan da ta nuna masa. Sannan suka gaisa tare da yi mata fatan samun lafiya mai ɗorewa.